Balle duk duniya babu mai yaba alheri irin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya fi kowa yaba alheri. Shi da kanshi ya koya mana: "Man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu." Wanda diye muku alheri, kurama mishi. Haka Annabi ya ce mana. Fa in lam tarau, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, fad'u lahu. In ba ku samu damar rama mishi ba, ku yi mishi addu'a, ku ce Allah ya saka maka da alkhairi. Don haka Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya nuna mu mutunta waɗannan mutane, jama'a. To, na daga cikin mutunta su, ina son ku kiyaye, a ringa karanta mutane tarihinsu, ana faɗin alherinsu, kar a manta da su. Waɗannan gwaraza ne, heroes ne. Sannan a rinka sa wa 'ya'yan musulmi 'ya'yansu sunayensu, a rinka sa wa 'ya'yan musulmi sunayensu. Sannan in an gina wurare na ibadar musulmi da makarantu, a rinka duba sunayensu ana sawa. Dan an ce wannan sunan wa kenan, a ce wannan sunan ainihin wata mata ce da ta kawo ɗanta ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce wace ce kenan? Sai a ce wannan Rumaisa'u kenan. To, wace ce Rumaisa'u? A kawo tarihinta. Kai, wannan mata, alherinta da ya gamsar da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya yanke shawara akan ta tun a nan duniya, ya ce ka ce an bata aljanna. Manzan Allah ya ce: "Inna lirrumaisa baitun fil janna." Ya ce Rumaisa'u tana da gida aljanna. Alheri, mutanen Madina alheri, jama'a. Wallazina awaw wa nasaru. Wannan kalmar kamar fa ba ta fassaruwa da Hausa, domin kalmar irin yadda take a Larabci, in ka ji ta, in ka fassara ta a Hausa, sai ka ga value ɗinta ya ragu. Awaw wa nasaru, wato duk duniya sun ce ba sa yi da kai, su kuma sai suka ce taho. Ba kuma wai taho to yi haƙuri a nan ba, a'a. In suka zo, abu ne nasu, sai su fifita Annabi a kai. Ya shigo garin ne yana tafiya, za mu zo mu ji tarihin nan. Roƙon shi suke: "Ya Manzan Allah, dan Allah ka sauka gidana, don Allah manzan Allah, akwai wuri gidana, akwai yalwata." Manzan Allah cewa yake: "Da'uha fa innaha ma'amura, da'uha fa innaha ma'amura." Ƙarshe sai waye gari sai gashi gidan Abu Ayyub Al-Ansari, shine Khalid. Shi yasa ka ji mawaƙin ƙasar Hausa Dan Maraya, da yake tarihin a karkace suke samu, ya ce a wanda ya sauke shine Haladu farin tsoho. Abu Ayyub Al-Ansari ne Khalid.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki, wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Haka nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.